Labarin anan, direban mota ne ya ɗauko fasinja mutum huɗu a motarsa, sai ya ga wata budurwa da jakunkuna guda biyu a bakin hanya. Mace ta sa mai hannu ya tsaya, sai ta shiga mota, sai ya ce tana da kaya, sai ya ce ta buɗe boot, saboda irin motar nan ce da ake ɗaga boot kawai. Da ta ɗaga boot ɗin, sai ta sa jakunkunan guda biyu, ta shiga motar. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Da suka je gaba ta gaba, sai mutum biyu a cikin mutanen sai suka sauka, sai aka bashi da ita da wannan mutane guda biyu. Saura mutum uku. Suna zuwa kan wani wuri da 'yan acaɓa masu mashina suke, hanyar shiga wani ƙauye, ƙauyuka hagu da dama. Tana zuwa sai ce za ta sauka. Da ce za ta sauka, sai ya ce ta je ta ɗauki jaka. Ta tashi ɗaukar jaka, sai ta ɗauki jaka guda ɗaya, sai ta bar ɗaya a motar. Da ya je tashar da zai sauke waɗannan, za su sauke kaya, sai ya ce, "A wannan ba jakar ku bace?" Suka ce, "Ai a mu jakar mu guda ɗaya ce." Ya ce, "Ga jaka kama a buɗe." Yana leƙawa, lokacin sanyi ne kawai, sai ga jinjiri a kwance. Ta haifi jinjiri ta bashi a mota ta gudu. Hankalinsa ya tashi, ya ce da waɗannan mutane, "Ina roƙonku don Allah ku rufa mun asiri. Idan ba mu tafi da ku police station na yi rahoton ba, ban san inda zan kai wannan ɗan ba, ban san inda zan kai wannan ɗan ba, ban san yadda zan yi ba." Suka je aka samu 'yan sanda, suka yi shaida, suka ce wata muka ɗauka. Suka ce yarinyar nan ce ta sauka. Ya ce, "Ni na ga jakar, amma ban lura ba, na ɗauka ta ɗauki jakata." Ya ce, "Ina ne garin ku?" Ya ce kaza ne. Ya ce, "To za mu raka ka gida, tunda kana da iyali, ka je ka aje jinjirin, mu rubuta report, domin ba inda za mu aje yaro yanzu a nan wajen mu. Yamma ta yi, ga sanyi ana fama da shi. Yana zuwa gida da 'yan sanda, matar ta fito ta ga 'yan sanda an riko jinjiri. 'Yan sanda suka yi mata bayani, suka ce mijinki ne a matsayin shi na direban mota, wata ta shiga motarsa ta bar wannan jinjirin ta gudu, shine muka zo mai shaida a aje shi kafin mu gama bincike mu ne motar. Wallahi mata kawai sai ta yanke jiki ta faɗi tana ihu, ta tara mai duk makota da mutane, ƙarya ne, wata yamma ciki shegi aka bashi ɗan shi. Ya ce wallahi kwana ya a zaune, ɗan sandan nan bai aiki ba a wannan daren, a gidan nan haka suka zauna suna lallashe shi, suka ɗauki ɗan da shi suka tafi. Ta ce ita ba ta yadda ba, 'yan sandan ma haɗa baki aka yi da su in ji ta. DPO ya taso da kanshi ya zo same ta, ya ce wance ke ce mata? Ce eh. Ya ce inda ko kina son mutumin nan saboda Allah, ko da cikin shege mota kya rufa mai asiri a matsayin shi na mijinki, a matsayin shi na mijinki wanda kuna da 'ya'ya nawa? Ta ce 'ya'yan mu shida. Ce to rigima ta kai rigima, ta ce ita ba bata yadda ba. Sai aka ce to a tafi asibiti za a duba genotype. Likitoci suka ɗebi jininsa, suka ɗebi nata, suka ɗebi na wannan yaro. Abinda likita ya auna ya gani a babban asibiti a nan arewacin Najeriya, ya ce alaƙa ko dangantaka ta tsakanin wannan mijin naki da wannan jinjirin babu. Ta ce wallahi ƙarya ne, su ma haɗa kai aka yi da su. Aka canza asibiti aka tafi wani wuri, suka ba da result iri ɗaya da wancan. To da aka je sai likita ya ce to zo, ba mamaki jininsa ne. Ina 'ya'yansa guda shida? Aka ce ga su. 'Ya'yansa guda shidan nan aka ce ga su. To a zo a duba ko akwai wanda ya kama da jinin waɗannan yaran a cikinsu. Da aka gwada sai a ga shi ma uban ba shi da alaƙa da jinin 'ya'yan shi guda shida kaf, ba shi dangantaka. Sai likita ya ce to akwai sabon bincike. Wanda irin bincike? Aka ce sai an je da ke da shi za a je a duba. Da aka je aka sa shi a inji aka gama aune aune, sai aka gane cewa shi ba shi da kwan haihuwa ma, shi mijin baya haihuwa. Aka ce to magana ta dawo kanki, in dai ƙoƙarin ka tona ma wani asiri sai Allah ya tona maka asiri. Aka ce yaya aka yi? Aka duba aka ce wallahi baya haihuwa. An ɗeba duk abin da ake ɗiba na haihuwa wanda Allah ya aje a sanadari nashi bai da rai, ita ce take da shi. Saboda haka hukumar bincike, wato masu tsaro, jami'an tsaro suka ce a ba su matar tukuna na kwana biyu. Suka yi mata tambaya da Hausa. Wallahi sai ta ce duk 'ya'yan nan guda shida na abokinsa ne. Idan ya tafi tuƙin mota Shi ma sai ya zo gida ya tuƙin mota. Allah ka tsare mu da wannan masifa.